Kuma da ya gane cewa zagin Allah ai ya fi zagin Shehu Tijjani. Dahiru Usman Bauchi, wanda ya zagi Shehu Tijjani da wanda yake zagin Allah, wanne ne ya fi mafsada? Waɗannan manya-manyan ababen halitta suna ƙoƙarin rushewa su ruguje saboda sun ji an faɗi magana mai girma an jingina ta zuwa ga Allah. ‘Yan uwa musulmi, amma tare da haka Dahiru Usman Bauchi yana ganin gara Kirista masu cewa Allah yana da ɗa da ‘yan izala, dan shi Kirista baya zagin ƙyallanka na Tijjaniya, dan shi Kirista baya zagin salatul fati taka. To a wajen Dahiru Usman Bauchi gara a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani, gara wanda yake zagin Allah da wanda yake zagin Shehu Tijjani. Domin shi Kirista Allah yake zagi, shi kuma dan izala Shehu Tijjani yake zagi. Duk wanda ya fifita arne akan musulmi, to babu shakka ya ƙaryata ayoyin Qur'ani. Allah yake malakum kaifa tahkumun, ya akai kuke irin wannan ɗanyen hukunci? Dahiru Usman Bauchi, ya akai kuke irin wannan ɗanyen hukunci, kuke fifita arne akan musulmi? Malakum kaifa tahkumuna, ya akai kuke wannan hukunci wanda ya ƙunshi fifita arna akan musulmi?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau muke 25 ga watan ɗaya, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana 1442, wanda ya dace da 13 ga watan tara 2020. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine kashi na uku don mai da martani ga Ɗahiru Usman Bauchi, shugaba na ‘yan Tijjaniya a arewacin Najeriya. Bisa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji ta'ala ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi, walitastabina sabilul mujrimin, dan tafarkin mabarnata ya fito fili. Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, a wancan zama na farko da zama na biyu mun kawo dalilai da hujjoji na littafin Allah subhanahu wa ta'ala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke nuna cewa Ɗahiru Usman Bauchi yana da maganganu masu yawa waɗanda suke ɓarna ne a cikin addini, yana da maganganun da ya yi ƙoƙarin rusa addinin musulunci da su, kamar maganarsa ta ƙarshe wacce muka yi masa raddi cikin wancan zama da ya wuce, cewa wai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wajibi ba ne, wai ba ma zai yiwu ba, wato bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ayoyi masu yawa cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala suka tabbatar da shi. Dahiru Usman Bauchi ya ce ai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne ma wanda ba zai yiwu ba. Shi yasa wai da Allah ya ce abu annabi, sai su suka ce masa, sai su Dahiru Bauchi wai suka ce wa Allah, to idan ba mu samu annabin ba ai bin sa ba zai yiwu ba. Wai sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da su, to shikenan ku nemi wani bawa wanda ya hankalinsa gaba ɗaya koma gare ni, to ku bi shi ku zo mini tare, yanda Dahiru Usman Bauchi ya faɗa, kama yanda bayanai suka gabata. To kun ga nan ƴan uwa musulmi, Dahiru Usman Bauchi yana ƙoƙarin ya rushe wani babban ginshiki cikin manya-manyan ginshiƙai na addinin musulunci, wanda shine ruko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mun mayar masa da martani, mun masa raddi, mun kawo hujjoji da dalilai da suke nuna cewa wannan magana tasa magana ce ta zindiƙai, magana ce ta waɗanda suke so su rushe addinin musulunci baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, haka nan idan ba mu manta ba, mun kawo wa Ɗahiru Usman Bauchi
Wasu aƙidu na Shehu Tijjani guda biyar, dukkaninsu kowace ɗaya daga cikin waɗannan aƙidu guda biyar aƙida ce ta shirka, aƙida ce ta kafirci, tana fitar da wanda ya ƙudirce ta daga addinin musulunci. Muka kawo su ga Ɗahiru Usman Bauchi, muka ce masa ga abubuwan da Shehu Tijjani ya faɗa, ga aƙidin Shehu Tijjani, ga maganganun Shehu Tijjani, za ka iya ba da amsa a kansu? Wannan shine abin da muka ce da Ɗahiru Usman Bauchi. ‘Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, muka kawo maganar Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani na Ali Harazimi, inda ya nuna cewa wai gudanar da duniya yana tashi daga hannun Allah ya koma hannun waliyai da shehunnai, a juz'i na 2 a shafi na 79 zuwa na 80. Kuma wai su shehunnan daidai suke da Allah, suna da kumfa ya kunu, suna ce da duk abin da suka ga dama kun kasance fa ya kunu, sai ya kasance. Yanda hakan yake tare da Allah subhanahu wataala, yanda hakan ya kasance siffa ce ta Allah, su ma haka suke. Sannan aqida ta biyu ta Shehu Tijjani da muka tambayi Dahiru Usman Bauchi ya bada amsa akan ta, ita ce wahdatul wujud a shafi na 117, komai Allah ne. Nan ma muka ce ba mu amsa. Abu na uku, Shehu Tijjani ya ce masu bautar gumaka Allah suke bautawa. Muka ce Dahiru Usman Bauchi ya ba mu amsa, ya gamsar da mu cewa masu bautar gumaka ba gumaka suke bautawa ba, Allah suka bautawa, domin komai Allah ne, gumakan ma Allah ne. Zai iya ba da amsa akan wannan aƙida ta Shehu Tijjani ta kafirci. Abu na huɗu, muka ce Dahiru Usman Bauchi ya ba mu amsa kan wannan aƙida ta Shehu Tijjani cewa wai a cikin wannan al'umma ana samun mutanen da ba wajibi ba ne akan su su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muka ce masa wannan ma malamai sun ce kafirci ne, ya ba mu amsa akan wannan. Abu na biyar na ƙarshe, muka ce ya ba mu amsa akan cewa wai ganin Shehu Tijjani ran Juma'a da ran Litinin yana shigar da mutum aljanna. Kawai da kaga Shehu Tijjani ran Juma'a ko ran Litinin shikenan. Muka kawo masa waɗannan guda biyar, ba wai dan su kenan ba, ba wai dan su kenan ba. Littafin Jawahirul Ma'ani a cike yake da aƙidu na shirka na kafirci wanda Ali Harazimi ya rubuta daga bakin Shehu Tijjani. Amma mun ɗauko waɗannan guda biyar mu ba wa Ɗahiru Usman Bauchi a matsayin misali, sannan mu ji amsar da zai bayar, me zai ce akan waɗannan aƙidu. ‘Yan uwa musulmi, mu tafi kan abu na huɗu kai tsaye cikin abubuwan da muka kama Ɗahiru Usman Bauchi da su na maganganun da yake ƙoƙarin rushe addinin musulunci da su. ‘Yan uwa musulmi, abu na huɗu, Ɗahiru Usman Bauchi ya fifita arne akan musulmi. Ɗahiru Usman Bauchi yana cewa arne ya fi musulmi. Ɗahiru Usman Bauchi ya fifita arne akan musulmi wanda yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana ta Ɗahiru Usman Bauchi za mu kawo muku ita ku ji ta da kunnanku, sannan kuma za mu ba shi amsa a kanta. To amma kafin mu kawo magana Ɗahiru Usman Bauchi, ‘yan uwa musulmi, wannan magana ta fifita arne akan musulmi, wannan ƙaryata ayoyin Allah ne. Ɗahiru Usman Bauchi, ka ƙaryata ayoyi na Allah, ka kafircewa ayoyi da yawa cikin littafin Allah. Bari mu baka misalin ayoyin da ka ƙaryata ka kafircewa. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, yanzu za mu sanya musulmi kama arna, domin mujrimina nan shine al-ijramul akbar wa huwa al-kufr. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, yanzu musulmin da yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce yanzu za mu sanya shi kamar arne wanda ya kafirce wa Allah da manzansa. Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, ya akai kuke irin wannan danyen hukunci? Dahiru Usman Bauchi, ya akai kuke irin wannan danyen hukunci, kuke fifita arne akan musulmi? Malakum kaifa tahkumuna, ya akai kuke wannan hukunci wanda ya ƙunshi fifita arna akan musulmi?
Wannan ayoyi biyu kenan na farko Dahiru Usman Bauchi da ka ƙaryata ka kafurce musu lokacin da ka fifita arne akan musulmi. Za mu kawo maganar ka nan gaba kaɗan wacce ta ƙunshi wannan abu. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin suratu Sad: am naj'alu allazina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Allah ya ce am naj'alu allazina amanu wa amilus salihati. Allah ya ce yanzu muna sanya waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari kal mufsidina fil ardi, muna sanya su kamar maɓarnata da suke ɓarna a ban ƙasa. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kuma muna sanya mutane masu tsoron Allah da takawa kal fujjar, mu sanya su kamar waɗanda suke fajirai fasikai waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa lazumtar biyayya ga umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya haramta. ‘Yan uwa musulmi, wannan ayar ita ma Ɗahiru Usman Bauchi ya kafurce mata kuma ya ƙaryata ta, domin ayar ta ƙunshi cewa Allah subhanahu wata'ala baya sanya muminai kamar kafirai. Allah subhanahu wata'ala bai sanya arna su zama kamar musulmi ba, kama yanda bai sanya masu tsoron Allah su zama kamar fajirai fasikai waɗanda ba sa tsoron Allah ba. ‘Yan uwa musulmi, aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala yake cewa am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Ubangiji ta'ala ya ce am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'ati, yanzu waɗanda suka tafka manya-manyan laifuka na zunubai, mutanen da suka yi dumu-dumu da laifuka da zunubai, suna tunanin cewa za mu sanya su kallazina amanu wa amilu salihati, za mu sanya su daidai da daidai da waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, sawa'an mu sanya su daidai da daidai waɗancan muminai masu ayyuka na gari, waɗannan kuma ijtarahu as-sayyi'ati, sun zai kewa munanan ayyuka, sun aikata laifuka manya-manya, sai mu sanya rayuwarsu da mutuwarsu ta zama daidai da daidai da waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari. Allah ya ce sa'a ma yahkumun, abin da suke tunani ya munana, wannan hukunci da suke yankewa ya munana, tunanin da suke yi cewa waɗanda suka tafka laifuka manya-manya za su zama daidai da daidai da waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, wannan ɗanyen hukunci ne. ‘Yan uwa musulmi, to bari ku ji abin da Ɗahiru Usman Bauchi yake cewa, bari mu karanto maganarsa ku ji ta da kunnanku, sannan kuma sai mu zo mu mayar masa da martani akan wannan magana. ‘Yan uwa musulmi, Ɗahiru Usman Bauchi yake cewa akwai wani wanda ya zo ya yi tambaya yanzu yanzun nan.
Wani wanda ya zo ya tambaya yanzu yanzu nan, ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau tsohon gwamnan Kano, na ce gara Jonathan da shi.
Ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau tsohon gwamnan jihar Kano, na ce gara Jonathan da shi.
Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba, abinda na ce wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa.
Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau ba. Ɗahiru Usman Bauchi ya ce, ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abin da nake to kun ji ya ce shi dai bai kama sunan Shekarau ba, kuma bai kama sunan Jonathan ba. Ya ce abin da nace wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa. Ya ce shi abin da ya ce, ya ce dai kowa ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa.
Masoyi da Hausa iri biyu ne.
Masoyi da Hausa iri biyu ne. To bari mu ji, iri biyu ne. Ɗahiru Usman Bauchi ya ce
mai son ka masoyinka ne, mai soya kama masoyinka ne.
Mai son ka masoyinka ne, mai soya kama masoyinka ne.
To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka? Nace in dai aka rasa.
To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyar ka wanda zai soya ka? Nace in dai aka rasa, to bari ku ji abin da Dahiru Usman Bauchi yake faɗa. Yace in dai aka rasa wanda za mu jefa wa ƙuri'a sai ɗan izala da kafiri.
Wanda za mu jefa ƙuri'a sai ɗan izala da kafiri.
Dahiru Usman Bauchi yace in dai aka rasa ba a samu wanda za su zaɓa su jefa wa ƙuri'a ba sai ɗan izala da kafiri.
In an samu na uku, mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan izala, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba.
Yace in an samu na uku, mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan izala ba, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a. In ba mu samu ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba. To idan aka samu musulmi zalla wanda ba kafiri ba, ba ɗan izala ba, Dahiru Usman Bauchi yace to wannan za su zaɓe shi, za su jefa masa ƙuri'a tunda ba kafiri ba, ba ɗan izala ba. Yace
in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba.
In ba mu samu ɗan ɗariƙa ba, idan da sharaɗin cewa ba su samu ɗan ɗariƙa ba wanda ya fito zaɓe, idan ba a samu ɗan ɗariƙar da ya fito zaɓe ba, suka samu musulmi zalla, ba ɗan izala ba, ba kafiri ba, to za su zaɓe shi.
Amma in dai ya saura sai ɗan izala sai Kirista, sai mu duba maslaha.
Yace amma in dai ya saura sai ɗan izala sai Kirista, yace idan ya zama waɗanda suka fito zaɓe daga ɗan izala sai Kirista, su biyu ne kawai suka yi saura, yace sai mu duba maslaha. Yace to sai mu duba maslaha. To bari ku ji maslahar shi Dahiru Usman Bauchi.
Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi.
Yace shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi.
Bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta.
Bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta.
Bai san jauhara ta ko salatul fati na ko kyalle na balle ya zage su.
Bai san jauhara ta ko salatul fati na ko kyalle na ba balle ya zage su.
Kirista ba ya ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu.
Kirista baya ɗaura lasifika a coci yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu.
Kirista ba ya ɗaura lasfika akan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu.
Kirista baya ɗaura lasifika akan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka
Saboda haka idan suka zama su bi kawai daga Kirista sai ɗan izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan izalan nan mai zagin Shehu Tijjani.
Idan suka zama su biyu kawai, wato da Kirista da ɗan izala, yace daga Kirista sai ɗan izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. To kun ji abin da Ɗahiru Usman Bauchi ya faɗa. Yace idan ya zamana ba a samu wani na uku ba, daga Kirista sai ɗan izala, to za su zaɓi Kirista don ya kada ɗan izala, domin shi ɗan izala yana zagin Shehu Tijjani, kuma shi ɗan izala yana zagin ɗariƙar Tijjaniya, yana zagin salatul fati da ƙyalle na 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To don haka shi Kirista baya zagin ɗariƙar Tijjaniya, don haka Shehu Tijjani, a don haka Ɗahiru Usman Bauchi ya ce to za su zaɓi shi wannan Kirista ya kada wannan ɗan izala mai zagin ƙyallen da suke shimfiɗawa lokacin da suke wazifa kenan, ko kuma mai zagin Shehu Tijjani ko mai zagin ɗariƙar Tijjaniya. ‘Yan uwa musulmi, a nan Ɗahiru Usman Bauchi ya nuna cewa bai san addinin musulunci ba kuma bai san littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba. ‘Yan uwa musulmi, da a ce Ɗahiru Usman Bauchi ya san littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ya san addinin musulunci, da ya gane cewa su Kirista, su arna Kirista kenan.
Suna zagin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da ya gane cewa zagin Allah ai ya fi zagin Shehu Tijjani. Dahiru Usman Bauchi, wanda ya zagi Shehu Tijjani da wanda yake zagin Allah, wanne ne ya fi mafsada? Wanda yake zagin ƙyallanka na ɗariƙar Tijjaniya, wannan shi ya fi ɓarna a wajenka sama da masu zagin Allah, sama da Kirista da suke zagin Allah subhanahu wa ta'ala, sama da Kirista da suke cewa Allah yana da ɗa. Kirista da suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa, su je coci su zagi Allah su ce Allah ya haihu, waɗannan za ka iya zaɓar su domin ba su zagi Shehu Tijjani ba, Allah suka zaga, babu laifi su ci gaba da zagin Allah. Amma wanda ya taɓa Shehu Tijjani, Shehu Tijjanin da mun maka bayanin cewa zindiki ne, zindiki ne, ga aƙidinsa nan, ga maganganunsa nan, ga sunan a rubuce cikin littattafai. Shehu Tijjani zindiki ne, zindiki ne, aƙidunsa gaba ɗaya ba aƙidun musulunci ba ne. To wanda yake taɓa Shehu Tijjani, yake bayanin cewa Shehu Tijjani zindiki ne, baya kan tafarki na musulunci, yana ɗauke da aƙidun da suka karo da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan gara Kirista da shi, gara Kirista mai zagin Allah. Shehu Tijjani, baka karanta suratu Maryam ba, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan? Kirista sun ce Allah ya riƙi ɗa, Allah ya haihu. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an iddan. Allah ya ce lallai kun zo da babbar magana, kun zo da abu mai girma. Takadu samawatu yatafattarna minhu. Wannan bakar magana da kuka faɗa mai girma cewa wai Allah yana da ɗa, Allah ya haihu, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sammai bakwai sun kusa su yage, sun kusa su tsage saboda girman wannan magana da suka ji, wacce ta ci karo da girman Allah subhanahu wa ta'ala, wai a ce Allah ya haihu, Allah yana da ɗa. Hakanan ƙasai bakwai su ma suna ƙoƙarin tsagewa da darewa saboda girman wannan magana da suka ji Kirista sun faɗa. Allah ya ce wata khirrul jibalu haddan, kai duwatsu ma suna ƙoƙarin rugurgujewa su rushe saboda girman wannan magana da suka ji an sanya wa Allah kishiya, an ce Allah yana da ɗa. Domin ɗa da za a tabbatarwa da Allah, to wannan an tabbatarwa da Allah kishiya kenan, kuma an tabbatarwa da Allah wata babbar siffa cikin siffofi na tawaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka da a siffanta shi da waɗannan siffofi. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce laqad ya Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada. Saboda an jingina ɗa ga Allah, waɗannan manya-manyan ababen halitta suna ƙoƙarin rushewa su ruguje saboda sun ji an faɗi kalma, an faɗi magana mai girma, an jingina ta zuwa ga Allah. ‘Yan uwa musulmi, amma tare da haka Ɗahiru Usman Bauchi yana ganin gara Kirista masu cewa Allah yana da ɗa da ‘yan izala, duk da cewa ‘yan izala ba sa kan tafarki madaidaici, to amma musulmi ne ba arna ba ne. ‘Yan izala musulmi ne. Duk wanda ya fifita arne akan musulmi, to babu shakka ya ƙaryata ayoyin Ƙur'ani, ya kafircewa ayoyin Ƙur'ani masu yawa. Sannan kuma kama yadda kuka ji Dahiru Usman Bauchi ya ce shi abin da ya sa ya zaɓi Kirista a kan ɗan izala, ko za su zaɓi Kirista ya kada ɗan izala, domin shi Kirista baya zagin Shehu Tijjani. Dahiru Usman Bauchi, idan Kirista ba sa zagin Shehu Tijjani, ai Kirista suna zagin Allah, domin sun ce Allah yana da ɗa. Wannan ba zai sa ka ƙi zaɓar su ba, Shehu Dahiru Usman Bauchi. Kirista sun ce Allah ya haihu. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Allah ya ce Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara Kirista kuma sun ce Isa ɗan Maryam, Annabi Isa alaihi salam, sun ce ɗan Allah ne. Ɗahiru Usman Bauchi, baka karanta waɗannan ayoyin ba? Baka karanta waɗannan ayoyi ba ko baka san tafsirinsu ba? Shi yasa ka fito kake cewa zaka zaɓi Kirista ya kada musulmi? Dan shi Kirista baya zagin ƙyallanka na Tijjaniya? Dan shi Kirista baya zagin Salatul Fatih taka? Ɗahiru Usman Bauchi, za mu zo mu maka bayanin abin da ya shafi Salatul Fatih cikin Jawahirul Ma'ani. Za mu maka karatu mai zaman kansa na daban wanda ya shafi bayanin ita wannan aƙida taku game da shi wannan Salatul Fatih wanda Shehu Tijjani ya zo muku da shi. Bari yanzu mu ɗan karanto ma wata magana cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 100 daidai, a dai a gwargwadon wannan bugu da yake hannuna, inda Shehu Tijjani yake cewa: summa amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wa sallama ila salatil fatih lima ughliq. Lamma amarani bir ruju'i ilaiha sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama an fadliha. A wannan shafi cikin Jawahirul Ma'ani, 'yan uwa musulmi, Shehu Tijjani yake cewa wai summa amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wa sallama ila salatil fatih. Shehu Tijjani ya ce wai sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mun umarni in koma in ci gaba da karatun salatul fatihi. Yace falamma amarani, da manzon Allah ya mun wannan umarni, kun ji wai Shehu Tijjani kamar wani sahabi, wai manzon Allah ya masa umarni ya bashi wani salati wanda bai bawa sahabbai ba. Manzon Allah ya keɓanta Shehu Tijjani da wani abu na addini wanda sahabbansa ma bai ba su ba. To kun ga kenan Shehu Tijjani da 'yan Tijjaniya ba su yi imani da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce yau mun cika muku addininku. Ayar ta sauka gabanin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hajjatul wada', a wannan aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kafin rasuwarsa. ‘Yan uwa musulmi, a wannan aikin hajji ranar Arfa, a ranar wannan aya ta sauka cewa addinin musulunci ya cika. Amma bayan haka Shehu Tijjani bayan shekara 1150, 1150, Shehu Tijjani ya zo ya ce da ‘yan Tijjaniya wai manzon Allah yana gamuwa da shi, yana bashi wasu salatai, yana bashi wasu zikirai. ‘Yan Tijjaniya suka gaskata shi, su Ɗahiru Bauchi suka yadda, suka gaskata Shehu Tijjani cewa wai yana haɗuwa da manzon Allah kuma yana karɓar salatai, yana karɓar listighfari, yana karɓar wasu abubuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, zami wa Ɗahiru Usman Bauchi karatu wanda ya ƙunshi abin da ya shafi salatul fatih ɗin nan. Za mu tabbatar masa da cewa nan Ɗahiru Usman Bauchi, a'a, nan Shehu Tijjani ƙarya yake yi, ba su haɗu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, kuma hakan ma ba zai yiwu ba. Za mu kawo hujjoji da dalilai da za su nuna haka. To amma dai bari mu ƙarasa wannan maganar. Yace fa akhbarani, ya ce fa sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama an fadliha, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama me ya falalar salatul fatihi. Fa akhbarani, sai manzon Allah ya ban labari awwalan, a karo na farko, bi anna al marrata al wahida, manzon Allah ya ce min kafa ɗaya na salatul fatihi ta'dilu min al qur'ani sitta marrat. Manzon Allah da farko ya bashi labari ya ce wai kafa ɗaya ta salatul fatihi to tana daidai da saukar Qur'ani sau shida. Yace summa akhbarani saniyan, sai manzon Allah ya bani labari a karo na biyu, anna al-marrata al-wahidata minha ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'a'in kabiran aw saghiran wa min al-qur'ani 6000 marratin li'annahu min al-azkari. Yace sai a karo na biyu kuma sai manzo Allah ya zo ya ban wani labari wanda ya sha bambam da wancan labari na farko, sai ya ban wani labari kuma na daban. A karo na farko Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ya ce masa Salatul Fatih guda ɗaya, Salatul Fatih kafa ɗaya tana daidai da saukar Qur'ani sau shida. Yace sai kuma a karo na biyu ya zo ya ban wani labari da ya sha bamban da wancan na farko ɗin. Yace min wai kafa ɗaya ta Salatul Fatihi tana daidai da duk wani tasbihi da aka taɓa yi a duniya, wa min kulli zikirin wa min kulli du'a, da duk wani zikiri da aka taɓa yi a duniya, wa min kulli du'a, da duk wata addu'a da aka taɓa yi a duniya, kabiran aw saghiran, babbar addu'a ko karama, wa min alqur'ani 6000 marratin marratin li'annahu min al-azkari. Yace haka nan kuma Salatul Fatih kafa ɗaya tana daidai da saukar Alƙur'ani, sauke Alƙur'ani sau 6,000, 6000 marratin, sauke Alƙur'ani sau 6,000. Salatul Fatih kafa ɗaya tana za ka samu ladan wanda ya sauke Alƙur'ani sau 6,000. To abin mamaki a nan da zai tabbatar da cewa Shehu Tijjani ashe baƙin jahili ne kuma baƙin maƙaryaci ne, nan sai ya yi ƙaryar da ta ci karo da abin da malamai suka yi ijima'i a kansa, shine abin da ya shafi annasku. Malamai suna cewa la naskha fil akhbar, babu annasku, wato ba a shafe hukunci na labari. Innama annasku fil akhbar. Idan kaga Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya kuma ya saukar da wata ayar da take shafe waccan aya ta farko, to wannan fil ahkami ne, cikin abin da ya shafi hukunce hukunce ne. Amma abin da ya shafi labarai, shi wannan ba a shafe shi. To nan Shehu Tijjani da ke bakin baki dahumi ne, jahili, makaryaci, zindiki, sai ya zo ya ce wai manzon Allah ya ba shi labarin cewa a karo na farko manzo Allah ya ce masa Salatul Fatih kafa ɗaya tana daidai da sauka sau shida, sauke Alqur'ani sau shida. Sai kuma ya ce wai manzo Allah ya sake kawo masa wani labarin da ya shafe wancan kenan. To kun ga kenan la naskha fil akhbar, ba a shafe labari. Shehu Tijjani, kaga a nan ƙaryarka ta fito fili da jahilcinka da cewa kai bakin zindiki ne. Waɗannan ƙidahumai su Ɗahiru Usman Bauchi su ne suke gasgata ka akan waɗannan aƙidu naka na kafirci. Domin ba haka ba, ai la naskha fil akhbar, babu naskhi, ba a shafe hukuncin labari. Idan labari ya zo ya tabbata, to ba kuma aya da take zuwa ta shafe ta ce a ba haka ba ne, manzon Allah ya ce kaza da kaza da kaza ya a matsayin labari, sannan kuma sai kuma a kawo wata ayar ko wani hadisin ya ƙaryata wancan labarin. Babu wannan cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi kadai ya isa ya ba da shaidar cewa wannan Salatul Fatih din, idan Shehu Tijjani da gaske yake yi cewa ya haɗu da wani mutum ya bashi, to ba manzon Allah ba ne, mai yiwuwa shedan ne ko wani cikin muƙarraban shedan su ne suka bawa Shehu Tijjani wannan salati, amma ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya isar da duk abin da Allah ya saukar masa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maka. Wa in lam taf'al, idan baka isar da duk abin da Allah ya saukar maka ba, ka ɓoye wani ɓangare cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ya turo gare ka, fama ballagta risalatahu, to kamar baka ma isar da saƙon ba ne baki ɗaya. Wato da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rage kashi 1 cikin 100 na abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa, ya isar da kashi 99, kashi ɗaya ne kawai cikin 100 bai isar ba, to fa ma ballagta risalatahu, to kama ma bai taɓa ma isar da wani sako da Allah ya saukar masa ba. To da haka wannan magana ta su Shehu Tijjani, wannan magana ta su Dahiru Usman Bauchi, ƴan uwa musulmi, magana ce mai haɗarin gaske. Sai dai waɗannan mutane ba su san me suke cewa ba, kuma ba su san me suke faɗa ba. Shi yasa suke faɗin irin waɗannan maganganu, suna jingina su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
‘Yan uwa musulmi, Ɗahiru Usman Bauchi ya ci gaba da cewa,
Ni abin da nace kenan, ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba.
Ni abin da nace kenan, ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba.
Nace gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan izala.
Na ce gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan izala. Yace shi dai abin da yace, ya ce gara a zaɓi Kirista da a zaɓi ɗan izala. Zaɓar Kirista ya fi sama da a zaɓi ɗan izala. Domin shi Kirista Allah yake zagi, shi kuma ɗan izala Shehu Tijjani yake zagi. To a wajen Ɗahiru Usman Bauchi gara a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani. Gara wanda yake zagin Allah da wanda yake zagin Shehu Tijjani.